Billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Yabo da godiya tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya kawo mu wannan gidan rediyo mai rahama mai albarka, tsira da aminci sai ƙara tabbata bisa fiyayyen halitta, manzon tsira, shugaban mu Annabi Muhammad sallallahu ta'ala alaihi wasallama, da ahlansa da alayen shi da sahabbansa masu albarka da waɗanda suka biyo baya zuwa ranar hisabi. Mu kuma Allah ka ƙara mana ƙauna da soyayya ta ma'aiki sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Al'ummar Najeriya, al'ummar jihar Kano, al'ummar Arewa da waɗanda suke jin mu a manhaja ta zamani a duniya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. To babu shakka, Abbas Salisu Soron Ɗinki, gaskiya magana ta gaskiya, mu faɗa kanmu gaskiya, gishiri ya ishi ɗan kaza. Ina miƙa ta'aziyyata ga al'ummar mutanen Arewa da kuma gwamnatin Ilorin, Kwara kenan, da kuma al'ummar mutanen Kwara State. Babu shakka wannan asara mai gigitarwa ce, mai kuma tausayawa ce, mai kuma wani sabon babi da aka buɗe, wato na ta'addanci. A zo a samu bayin Allah ba su ci ba, ba su sha ba, mutanen ƙauye da sauransu, a zo a dinga ragargazar su, ana kashe su kamar yadda ake kashe tumakai. Anya wannan abun akwai lauje cikin naɗi, saboda ba don wani abu ba, a ce a ringa kashe mutane ɗaya har kusan 170, wasu suna cewa 160, wasu ma suna cewa sun kai 200. Kuma a ce 'yan ta'adda su zo tun daga la'asar suke ta'addanci har wayewar gari, a ce babu jami'in tsaro da zai zo ya kawo musu gudunmawa. Anya, anya wannan abun kuwa ba abin tunani ba ne a matsayinmu na 'yan Arewa, a matsayinmu na musulmi, a zo a kashe mana 'yan uwa irin waɗannan? Amma ni ban ji maganar wasu daga cikin jigajigan tafiyar Arewa a musulmi sun zo sun nuna alhininsu ba. Ban ji sarkin musulmi ya zo ya nuna alhininsa da wannan abu da ya faru ba. To ina ganin su shugabanninmu na Arewa, ina ganin so suke a ƙarar da mu, in dai akwai man fetur za su zama dillalan gwamnati, to su ba abin da ya dame su da talakawan Arewa. Domin abin yana da ciwo, abin yana da baƙanta rai. Rai ɗaya har guda 100 da wani abu, a ce Arewa an kasa fitowa a yi magana, a nuna baƙin ciki, a nuna alhinin abin da ya faru. Idan wata ƙasa ce, sai an tsaida aiki ma na kwana 3 akan kashe waɗannan mutanen. Inda wata ƙasa ce da ta san mutuncin al'ummarta, sai an ba da hutu, sai an yi alhinin mutuwarsu. Amma yanzu gashi shiru kake ji. To ni a tunanina, a tunanin duk mai hankali, anya wannan ba plan ba ne, domin an ce sojojin ƙasashen waje sun shigo nan ƙasar. Ni a tunanina ina ganin wa inda suke da base a wata ƙasa a Afirka, to suna so su zo, maimakon an ce sun zo amma ba su zo ga baki ɗaya ba, to suna so sai su buɗe base irin na wata ƙasa da suka buɗe a yammacin Afirka. Saboda ba don wani abu ba, don su zo su samu abin da suke so a Najeriya. Ni ina ganin anya babu plan ɗin ƙasashen Turawa a cikin wannan al'amari.
Amma ya za ka alaƙanta tun da tun ma gabanin a fara maganar zuwansu, wannan al'amari yana faruwa a ɓangarori daban-daban?
Bai taɓa faruwa na ta'addanci irin wannan na baƙin ciki, mutum 100 da wani abu ba wasa ba ne. Ina so in gaya maka, domin mutum 100 da wani abu, idan ka duba local government ɗin Turai, kaɗan za a cika mutanen local government gaba ɗaya, tunda ba yawa gare su ba. To ni ina da tunanin wannan ƙasar da shirya makircinta domin ta zo ta samu gindin zama a Najeriya, don ta zo ta yi mana mulkin kama karya, ta ɗebe mana fetur, ta ɗebe mana dukkan wani abu na kadararmu da muke ji da shi. Ita fa take cewa za ta zo ta kare Kiristoci. To yau ga musulmi an kashe sama da 100 da wani abu, ga Katsina an kashe 20 da wani abu, amma saboda munafunci irin nasu ba su yi magana ba. Amma mu kuma ƙungiyar malamai ta ƙasar nan ba ta yi magana ba, ba ta ce uffam ba. Amma yau da Kiristoci aka wa wannan abin, idan ka ji sun mamaye duniya a jaridunsu da kafofin yada labarai, Abin zai baka mamaki saboda suna da shugabanci, suna da shugabanni, suna da haɗin kai fiye da mu musulmi. To yau an wayi gari ƙungiyar musulmin ma ta Najeriya shiru kake jin ta, ba ta yi ce Allah ya wadare akan wannan abu ba, ta nuna alhininta ba, kuma bata ce gwamnatin tarayya ta ɗauki mataki domin ita ce take da jami'an tsaro a hannunta. Amma a wayi gari a ringa kashe mu sai ki ce kiyashi. To wannan akwai lauje cikin naɗi, kuma na tabbata da a ce mutanen yammacin ƙasar nan abin nan yake faruwa a kansu, da tun sun yi maganin abin, na rantse maka da Allah. Saboda menene? Akwai ƙabilanci na yare, akwai ƙabilanci na ɓangaranci. Yau an wayi gari mu mutanen arewa musulmi yadda ka san kiyashi haka ake kashe mu, amma an rasa wanda zai fito yi magana saboda siyasa. Munafukan siyasa, shugabannin siyasa, tun daga kan gwamnoni zuwa kan 'yan majalisar tarayya zuwa kan sanatoci, ba wannan ice kufan a wannan ta'addanci da ake mana. Saboda ba dan wani ba, sun zama 'yan koren gwamnatin tarayya, sai abin da gwamnatin tarayya ta ce. Idan ka fito ka nuna goyon bayan ka ga talakawa na arewacin Najeriya, sai a ƙoƙarin a sa maka takunkumi ko kuma a ce ba za a baka tiket ba 2027. Ni ban taba ganin siyasar da ba ta da amfani ga talaka irin siyasar wannan lokaci da ake yin ta a Najeriya ba.
Amma misali, wancan al'amari da ya faru na waɗancan jihohi, ba ka ga yadda shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya zauna da gwamnatin jihar Kwara ba dangane da wato samun cikakken labari da kuma bayanan da ya kamata a dangane da al'amarin da ke faruwa wajen ƙoƙarin ɗinke ɓaraka da ci gaban da suke yi wajen inganta tsaro a ƙasar nan? Ya ka kalli wannan zama da suka yi?
Zaman da suka yi zaman shan shayi ne kawai. Me ya amfanin zaman da shugaban ƙasa yi da gwamna? Ai shugaban ƙasar da a ce shugaban ƙasa ne na wata ƙasa wanda yake kishin mutanensa, takawa zai yi ya je har Kwara, ya je wannan area da aka yi abin, nuna mutane alhinin baƙin cikin abin da ya faru. Amma yana Bila.
A ya tura Sanata Barau Jibrin da tawagar gwamnoni sun je jihar
Ba magana tawagar gwamnoni ba, ana magana shugaban ƙasa shi ake buƙata ya je wajen, ba magana gwamnoni ne ko kuma magana sanatoci da sauransu ba.
Shi wakilcin mataimakinsa da bai isa misali, tunda shi ne kusan wanda yake babban mai mukami daga wannan yanki na arewa, ya je ya gani ya jajanta al'umma kuma ya ce ga matakan da ya kamata a ɗauka.
Duk da haka ba kamar shi Bola Tinubu da aka zaɓe shi a matsayinsa na shugaban ƙasa ba. Ai wannan mataimaki ne, wannan kuma za ka ga dukkansu sanatoci ne da gwamnoni. Amma zuwansa sai ya kowanne zuwan mataimakinsa da sauran mutane muhimmanci. An nuna, za a nuna damuwa da abin da yake faruwa ga al'ummarsa. Amma yanzu maganar siyasa suke. Ana irin wannan tashin hankalin, yanzu za su zo su ce har wani rijista ake yi ta cewa mutum ya fito ya rijistar APC. Waye zai yi? Abubuwa sun ishi mutane, ana kashe mutane kamar fari. Ko kuna magana wa a zo a yi rijista a APC? Waye zai zo ya yi rijista? Ai babu hujjar da ɗan adam ma mutumin arewa zai fito ya rijista a APC a yadda take a yanzu. Ana kashe mana 'yan uwa, ana ƙona su, ana ɗiban dukiyarsu. 'Yan ta'adda su ne da gwamnati gaba ɗaya sun zama kamar masu gwamnati 'yan ta'adda, kamar babu jami'an tsaro. A ce su zo su fara operation tun daga la'asar har gari ya waye, don Allah a ce babu jami'in tsaro da aka tura. Wannan wace irin ƙasa ce wannan? Shugabanni ba kare talaka suke ba, kare kansu suke yi. Kuma a zo ana maganar demokuraɗiyya. Kuma APC ɗin nan muna cikin haɗari, saboda duk wannan yake jin abin da ya faru kullum APC tana daɗa fitarwa mutane daga cikin zuciyarsu, saboda babu kwanciyar hankali. Ya za ka yi ka zaɓi mutumin da ba zai iya kare maka lafiyarka ba? Ya za ka yi ka zaɓi jama'iyyar da ba za ta iya kare maka dukiyarka ba? Ya za ka yi ka zaɓi jama'iyyar da ba za ta kawo maka zaman lafiya ba? Mu faɗa wa kanmu gaskiya, shugabanni, muna gaya muku tun daga kan mai girma shugaban ƙasa zuwa kan shugaban jama'iyya na ƙasa da sauran shugabanni na jihohi da gwamnoni da sanatoci tare da 'yan majalisar tarayya. Na rantse muku da Allah, idan ba ku fito kun yi aiki sosai ba, za ku sha mamaki a wajen talakawa.
Amma wannan.